Labarin wani sarki da yaronsa. Da akwai wani sarki wanda ba shi da wata ta'ada sai ta karanta labarun mata da irin makidarsu. Da dai ya fahimci lallai mata sun kai matuƙa cikin iya makirci, ya ga babu shakka tarkunansu na makirci kowa suka kafa masa babu ɗaro sai sun kama. Saboda tsoronsu ma bai yarda da ko abinci su riƙa yi masa ba. Ya sami wani yaro ya sa shi ya riƙa dafa masa. Suna nan haka sai ran nan sarki ya tafi daji farauta, ya yi yawo har Allah ya gajiye shi. Shi bai kaso komai ba sai gauraka guda ɗaya tak. Da la'asar ta yi ya hau dokinsa ya dawo gida. Da isowarsa sai ya kawo gaurakan nan ya ba yaron ya dafa masa dahuwa mai kyau, amma kada ya yayyanka, ya bar shi hakan nan gudansa. Yaro ya je ya dafa ruwa ya saka gauraka ya fige sumul ya tsage, sa'an nan ya ƙyafe shi. Bayan ya ƙyafe ya ɗauko ya tura cikin wata ƙatuwar tukunya ya yi ta dahuwa har ya dahu limis, ya sauke tukunyar don ta huce. Da ta huce ya sa hannu ya tsamo gaurakan nan ɗungum ya ɗibiya bisa kwano ya yunƙura zai fita ya kai wa sarki kenan sai wata bazawara wadda yake nema da aure ta faɗo ɗakin kwaram. Bayan ta durƙusa ta gaishe shi sai ta ƙyalla ido ta ga gaurakan, yawunta kuwa ya yi gudu. Ta ce ya san mata ƙafa guda ta ɗanɗana. Ya ce a'a, na sarki ne, ba ni da iko in baki ko fiffike. Ɗunguminsa haka sarki ya ce a dafa. Ta dube shi ta ce to abin da ke tsakaninmu kenan, har cinyar gauraka ta fi ƙarfina. Ban zo gidanka kenan ba, ran da na zo fa tun da na sauke kunyata na roƙe ka, wallahi in ka hana ni ita ce za ta zama sanadin ɓatawarmu. Yaron nan ko yana ji da bazawarar nan kamar ya haɗiye ta. Da ya ga dai ranta ya ɓaci sai ya ji tsoron kada ta su ɓata, ya sa wuƙa ya yankan mata ƙafa guda, ya ɗauki saura ya kai wa sarki. Ko da sarki ya duba ya ga an yanke ƙafa guda sai ya ce masa ina wannan ƙafar? Ban gaya maka ba ka dafa shi gaba ɗaya? Kai wannan na zaɓa har ka fara munafunci ko? Yaro ya ce ranka ya daɗe, ai gauraki ƙafa guda guda gare su, ga ta kuwa nan baka lura ba ne? Ai haka aka kawo mini shi. Sarki ya buga masa tsawa ya ce wawa, yaushe ka taɓa ganin gauraka da ƙafa guda? Yaro ya ce na rantse har da rawaninka na taɓa gani. Ai wannan abin mamaki ga halittar gauraka ba a ɓoye yake ba. Da kana da buƙatar gani ranka ya daɗe, da gobe tun da sassafe sai in kai ka ka gani da idonka. Wannan jawabi na sakarci ya sa sarki ya ƙume har ya kasa magana, sai can ya nisa ya ce to je ka, Allah ya kai mu. Ai kowa ya yi ƙaryar dare gari ya waye. Yaro ya durƙusa ya yi gaisuwa ya koma ɗakinsa. Da ya je ya kwanta duk abin duniya ya dame shi. Ya yi da kace bai ɗauki wannan alƙawari ba gaban sarki. Ya yi shiru ya ce wai lallai wannan alƙawari ba gaban ya shiru wai lallai dai baki shi kan yanka wuya. Amma ba abin da ya fi sai in mun je mun ga gauraki in ƙirƙirce ƙafa ɗaiɗai ke gare su. Ko yaya aka so a juya ni in ƙi juyuwa. Tabarmar kunya ai da hauka kan naɗe ta. Da a ce na yi wa sarki sata har ya sa a ci zarafina, ai gwamma a ce motsuwa na yi sarki ya fidda ni. Wataƙila ma in abin ga motsuwa aka maishe shi bayan kwana kaɗan sai a maida ni. Bai farga ba yana nan yana waɗannan saƙe-saƙen zuci yana kwancewa. Sai ya ji ana kiran assalatu. Ko da ya ji ladan ya yi ƙara sai gabansa ya faɗi ras. Ya ce ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Ya tashi ya yi alwala ya yi sallah ya ɗauki tasbaharsa ya shiga salati yana roƙon Allah ya sa ya sami nasara bisa wannan al'amari. Ya kewaya tasba sau biyu kenan, ana uku sai ga sarkin Zagi ya zo ya kira shi. Ko da ya ce masa sarki na waje yana jiranka.
Sai gabansa ya faɗi, cikinsa ya ba da ƙulululu. Suka tashi suka fita. Da fitarsu sai ya tarar da sarki da Shamaki da Turaki da Shantali. Kai duk manya-manyan bayin sarki dai sun haɗu suna jiransa. Ya faɗi ya yi gaisuwa. Sarki ya karɓa ya ce, "Mu tafi." Ya shige gaba. Duk aka bi shi yana tafiya kamar ba shi da rai, sai tuntuɓe yake yi don tsoro da kwarjinin sarki. Ya duba gaba ya duba baya, ba wajen gudu, ga madaka ƙatti nan biye da sarki, waɗanda ko wuta sarki ya ce su faɗa kafin ya rufe baki sun kai. Sai ya dogara ga Allah suka yi ta tafiya sai dai har suka zo bakin fadama suka tarar da gauraki da yawa suna barci. Ashe dai in gauraki suna bacci sai su ɗauke ƙafa ɗaya su sa cikakken fiffike su tsaya bisa ɗayar. In sun gaji kuma sai su sako gudar su janye waccan ta ƙasar. Ko da yaron nan ya duba ya gan su a tsaye bisa ƙafa ɗai-ɗai sai ya yi murmushi ya ce wa sarki, "Allah ya ba ka nasara, don ba ikon gardama da kai ne tun jiya shi ya sa na ƙyale, amma duba ka gani duk ƙafa ɗai-ɗai ke gare su." Sarki ya dube shi ya ce, "Kai dai wawa ne, haka suke barcinsu sai su janye ƙafa guda su tsaya bisa guda. Ƙarya kake yi, ba ƙafa guda ke gare su ba, kuma bari ka gani." Sarki ya yi tafi ya ce, "Hir hir!" Duk sai suka sako ƙafafunsu suka tsaya firga-firga sa'an nan suka tashi. Sarki ya ce, "Ka gani ko ƙafa biyu-biyu ke gare su?" Yaro ya ce, "Na gani yanzu kowanne ya sami ƙafa biyu biyu. Da ka yi musu ihu amma ranka ya daɗe, wanda na dafa maka jiya ba ka yi masa ihu ba sa'ad da na kai maka shi da ƙafa guda. Da ka yi masa ihu Allah ya ba ka nasara, ai shi ma da ya fito da ƙafa guda ya hutar da mu wahala tun da yake al'adarsu kenan in an yi musu tsawa." Wannan jawabi na wauta ya sa sarki da mutanensa suka bushe da dariya. Sarki ya dubi yaron ya ce, "Gaskiyarka, wancan da ka kawo mini jiya ban yi masa tsawa ba, lallai shi ya sa muka gan shi da ƙafa ɗaya." Sarki ya yafe masa suka koma gida suna yi masa dariya a kan wannan ƙirƙircewa da ya yi.